Ba. Amma mu da muka ɗauki jagora a matsayin uba, duk abin da jagora yi, ba wai magana wai takara ba, me a cikin takara? In abin da ya fi takara, in a ce yanzu a ce ni idan ni ne yanzu a ce an zaɓe ni, za a je a rantsar da ni, an kama hanyar zuwa gun rantsuwa, jagora ya dawo ya ce haƙura bawa ne, billahi allazi la ilaha illa huwa zan bashi, kuma ba zan waiwaya ba.
Inan shi ya doka yanzu ba cikakken naku ba ne.
Ni dai ina ga maka, in dai namu ne shi cikakke, abin da nake jan hankalin shi akai, kada ya ƙoƙari ya yi abin da zai sa ma jagora. Ko mai jagora ya umarce shi da yi, ya rufe idon shi ya yi, in ma abin nan zai mai daɗi, in ma ba zai mai daɗi ba. Takara ba wani abu bace, rayuwa tana da tsayi, ya ɗauki rayuwa tana da tsayi. Wannan harkar da yake kallanta, ba wai nawa ne suka yi ciyawa mun ga sanan kuma yanzu sun zama abin tausayi. Yin ciyawan ba shi ba ne ƙarshen rayuwa, kuma ciyawan ba shi ba ne ƙarshen magana. Ka yi haƙuri, ka yi biyayya. In kai biyayya, wallahi azim za ka samu nasara. Duk wanda ya yi haƙuri kaga bai ci riba ba, haƙurin da ya ɗan kaɗan ne.
Babu jahili illa da zai zo ya ce min gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya, suka kayar da mu.
Muna gode ma mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano, Abban Kanawa, Abban talakawa, Abban al'umma, Abban masoyin talaka. Muna gode mashi da yadda yake kama ludayin nan har gobe. Mu muna mashi addu'a da fatan alkhairi, kuma muna kyautata mashi zato. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara shiga cikin al'amarinsa. Duk abin da zai matsa masa, Allah ya matsan mashi da shi. Duk waɗanda za su zo su takura mashi, kaga tunda Allah ya miƙo mashi wannan damar, maƙiya suna nan suna ta aiki, to muna roƙon Allah ta'ala Allah ya gajiyar da su, Allah kada ya ba su nasara. Duk wanda burinsa shine ya ga jihar Kano ta shiga cikin kunci, talakan jihar Kano ya shiga cikin damuwa, to muna fatan Allah ya maida mashi da mummunan nufinsa. Abu na gaba, nasiha ce. Ka san Malam Abdullah, gaba ɗaya al'ummar musulmi yana da kyau mu gane cewa shi fa addinin nan da Allah ya turo annabinsa da shi, to addini ne wayan addini, kuma addini ne wanda yake cike da nasiha da jan hankali, kuma addini ne da babu wata gaba da ɗan adam zai samu kanshi a ciki wacce addinin nan bai shiga ya taka rawa a ciki ba. Abin da ake buƙata ɗan adam, duk irin halin da ka samu kanka, to ka waiwaya ka ga me addinin ka ya koyar da kai a wannan yanayin da ka tsinci kanka. Magana ta gaskiya akan abin da ke faruwa a Kumbotso, mu ba ma jin daɗi. Dukkanin wa'annan mutanen na mutanenmu ne 'yan Kwankwasiya, kuma mutanenmu ne wanda sun taimaka ma tsarin nan, da shi Malam Ali Musa da shi Malam Gali. To babban abin da nake da jan hankali a kai, shi Malam Ali Musa, ina so in jawo hankalinsa kuma in nusantar da shi da wani abu da na san ya sani, amma ya ƙara sani, saboda Allah ya ce mana fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Duk lokacin da mumin ya shiga cikin wani yanayi na duniya, idan aka zo aka tunatar da shi, abin da ake fata shine ya karɓi wannan tunatarwar, ya karɓi wannan shawarwarin, to insha Allahu zai nasara. Na farko dai abin da nake son in gaya masa cewa ya tuna cewa lokacin da ya zo ya nemi kujerar nan ta Kumbotso, ba fa shi kaɗai ba ne ɗan takara, suna da yawa. A lokacin nan Allah ya ƙaddara aka miƙo mai, aka ce shi ne. A daidai wannan lokacin da aka miƙo mai, shi yana cikin farin ciki, da yawa daga cikin waɗanda ba su samu ba suna cikin damuwa, amma wannan bata hana ta zo sun goya mashi baya ba, sun ce eh suna goyon bayansa, suna kuma son za su ba shi gudunmuwa, hatta hada shi wannan mutumin namu Gali. To alhamdulillahi, aka zo aka je an samo wasu matsaloli da ake ganin wata matsala ce waje, kuma wannan matsalai za ta iya sawa idan an miƙa mai kujerar nan, ƙila ba mamaki kujerar wannan ta salwanta a kotu. Aka hango wannan abun, kuma aka zo aka tattauna, kuma an ce an tattauna har da shi a gurin, kuma ya amince da abin da aka yi. To babban abin da nake gaya musu cewa duk lokacin da Allah ya baka wata dama, a lokacin nan ka gode mashi. A lokacin da wannan dama ta suɓuce, abin da ake buƙata ka ƙara gode ma Allah, saboda kai ɗan adam ba komai ba ne kake so kake wannan abun kake buri a zuciyarka ya faru kuma ya kasance alkhairi ne. Qur'ani ya gaya mana cewa Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa khair wa huwa sharrun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Akwai abin da kai dan adam zaka gani kana buƙata, kana so, kana son wannan abin ya faru da kai, amma kuma a ƙarshen al'amarin sai zama sharri ne a gare ka. Akwai abin da zaka ji kuma kai kana ƙin shi, wannan abin da kake ƙi kuma ƙarshe ya zama maka alkhairi. Kuma abin da ke son in da shi cewa nauyi ne fa yake ya ɗora ma kanshi, tunda har Allah bai bashi wannan damar ba, ya gode ma Allah. Na tabbata ya addu'a, yayi azkar, ya ce Allah ya mashi zaɓin abin da yake mafi alkhairi. In ya tuna ya gani, wallahi tausayin ma wanda zai zo yana so ya rungumi sha'anin al'umma nake, saboda sha'anin al'umma al'amari na mulki abu ne fa mai tsauri fa. Ka zo al'umma yanzu a Kumbotso nan muna da al'umma sama da mutum miliyan 2, duk nauyin su rataya a wuyanka, kuma ka sani cewa dole sai an tashe ka a ranar alkiyama ka yi bayani ɗaya bayan ɗaya, yaya aka yi, ta ina aka hau, ta ina aka sauko. To wannan abun ya ɗauka cewa ba alkhairi ba ne ba, ya haƙura, kada ya tsaya wasu su rinƙa ziga shi suna cewa sai ya ƙwata, sai ya fusga ko ta halin ƙaƙa, ko kuma a fasa kowa ya rasa.
Wai ina zargin da mutane suke yi na cewa ana ganin kamar waccan tafiyar da a baya kuka ɓullo da ita kuma ta ɗan lafa, ita ce dai still take janyo wannan rikici da ake a Kumbotso ta Abba ya tsaya da ƙafarsa, Madugu ya ja girmansa?
Ai kai an wuce wannan shafin. Mun ga maka tun shi, na gaya maka, na maka li'irabin wannan. Na ce maka duk wanda ya gani a cikin wannan sabga wai Abba ya gwaye ko wane ne yayi, to shine munafiki na farko, kuma shine makiyin Kano na farko wanda zaka fara lissafa. Wannan sun harka ce ta wanda suke ba su ƙaunar ci gaban Kano, kuma harka ce ta munafunci. Tunda nake gaya maka cewa ba kai da za ka zo ka iske mumune suna zaune suna zaman lafiyansu, ka zo maimakon ka haɗe kansu ga ƙoƙarin ka ce za ka raba kansu. Duk wanda yake son ya raba Abba da mai girma jagora, kamar mutum ne yana son ya raba uba da ɗa.
Wai ana ganin cewa shi kamar wancan jagora ne ya ce ga shi ije yi, shi kuma wannan ana ganin cewa kamar gwamna ne ya ce shi zai yi, shi yasa rigimar ta ƙi ta ƙare.
Ba ko ɗaya. Ai an gaya maka cewa matsala ce aka samu, kuma matsalar nan an zo an bincika an tabbatar da cewa akwai matsalar nan. To tunda an tabbatar akwai matsalar nan, bai kamata a tsaya ana wani ja'in ja ba. Wannan yaron da Allah ya ba dan uwanmu ne, dan gwagwarmaya ne, matashi ne, kuma mutanen nan sun taimaki tsarin Kwankwasiya. Idan ka ɗauko Kwankwasiya Reporters, sun taimaki Kwankwasiya lokacin da ake buƙata a taimake ta. Daga lokacin da suka ƙirƙiri wannan ƙungiyar tasu, lokacin nan kaga lokacin da Ganduje mana tutsin nan, suka ƙirƙiri ƙungiyar nan tasu, to sun taimaka ma wannan tsarin kuma sun taimaka ma jagora. Kuma mutanen nan ni ɗauka nake shi Ali Musa zai ɗauki shi Gali a matsayin ƙanin shi, a matsayin ɗansa. Shi kanshi in ya tuna irin gwagwarmayar da bayan Allah nan suka yi matasa, shi kanshi na sani cewa mai iya ƙoƙari ma ce in an bashi ma ce kai a ba wa'annan matasan. Saboda Gali, magana ta Allah, sun ba da gudunmawa a Kwankwasiya Reporters, sun taimaki tsarin nan lokacin da yake buƙata a taimake shi.
Kenan ta tabbata na cewa maganar da 'yan adawa suke na cewa tsarin ku yanzu ya sauka daga cewa sami inawa a ɗana ɗin kenan.
Kamar wajen wani ɓangaren?
Misali in an ce ai nan kuna iya cewa kuma ba za ku yi ba.
Ba haka ba ne ba. Ai mu abin da ke son ka gane, ita fa Kwankwasiya kamar tashan mota ce, kamar kasuwa ce. A kasuwa ka san kowane ɗan kalan mutum akwai. To a Kwankwasiya akwai wa'anda suke zaka sa su a sahun farko, sabiquna al-awwaluna, wa'anda su duk abin da oga yayi za su yi mashi biyayya, kuma suna kallon oga ba wai magana wai kallon wai abokin siyasan ba, suna mai kallon uba. To irin mu kenan, mu muna kallon jagoran mu a matsayin uba, kuma muna mai kallo a matsayin masoyi. Mun tabbata babu wani abu da zai yi wanda zai cutar da wanda yake cikin tsarin Kwankwasiya. Mutane abin da ake buƙata ka yi haƙuri in rabon ka bai zo ba. Wallahi inda rabon shi ne da yanzu ba magana ba wani magana ake ba.
Kenan shi baya cikin irin wannan tsarin naku?
Wani tsari?
Na kun ɗauki jagora matsayin uba.
A to ai baka sani ba, a ni dai ban san me zuciyar shi ba, amma mu da muka ɗauki jagora a matsayin uba, duk abin da jagora yi, ba wai magana wai takara ba, me a cikin takara? In abin da ya fi takara, in a ce rantsar yanzu, a ce ni idan ni ne yanzu a ce an zaɓe ni, za a je a rantsar da ni, an kama hanyar zuwa gun rantsuwa, jagora ya dawo ya ce haƙura bawa ne, billahi allazi la ilaha illa huwa zan bashi, kuma ba zan waiwaya ba, saboda na yi imanin cewa jagora masoyinmu ne kuma mai ƙaunanmu ne. Abin da ke son ka gane a wannan gaɓai, nake son in tuna mutane su gane cewa raba jagora da Abba, to duk wanda ya ɗauko wannan aikin wallahi tallan turmi ne. Ka san tallan turmi ko? To wallahi shi mutum ya ɗauka ba dan koyo ba. Idan mutane suka tuna lokacin 2015, a 2015 da aka zo jagora ya je takarar shugaban ƙasa, muka je Lagos ɗin nan, ba a samu nasara a primary election ba, Buhari ya nasara. Da jagora ya dawo, mai Abba ya mashi? Abba ya ci takarar shi ta primary election a matsayin sanatan Kano Central.
Haka ya miƙa ma jagora wannan tikitin. To duk wanda ba zai iya wannan sadaukarwa gun jagora ba, wanda zai shi yana ganin cewa shi kawai shi in ya samu ko jagora ya rasa ko mun ko bacin ran jagora, to wannan ba dan Kwankwasiya bane cikakke. Halattaccen ɗan Kwankwasiya shine wanda zai burin cewa duk shi gare ya ƙunshi baƙin ciki da jagora ya ƙunshi.
Kenan shi Hardworker yanzu ba cikakken naku bane.
Ni dai ina ga maka, in dai namu ne shi cikakke, abin da nake jan hankalin shi akai, kada ya ƙoƙari yayi abin da zai sa ma jagora. Ko mai jagora ya umarce shi da yi, ya rufe idon shi yayi, amma abin nan zai mai daɗi, amma ba zai mai daɗi ba. Takara ba wani abu bace, rayuwa tana da tsayi, ya ɗauki rayuwa tana da tsayi. Wannan harkar da yake kallanta ba wai nawa ne suka yi ciyawa mun ga sanan kuma yanzu sun zama abin tausayi. Yin ciyawan ba shi bane ƙarshen rayuwa, kuma ciyawan ba shi bane ƙarshen magana. Ka yi haƙuri, ka yi biyayya. In kai biyayya, wallahi azim za ka samu nasara. Duk wanda ya yi haƙuri kaga bai ci riba ba, haƙurin da ya ɗan kaɗan ne. A wannan gaɓar ce kuma a ƙarshe nike ƙoƙari in ba da shawarwari ga waɗanda suke tunanin cewa wai za su iya ruguza tsarin Kwankwasiya ko za su ruguza tsarin wannan jam'iyyar tamu. Ina ba su shawara cewa lalle lalle su koma su kwance da giza su sake sabon ɗauri. Wannan harkar tamu ta Kwankwasiya tsarin Allah ne, kuma Allah ne yake tare da ita. Kuma tsakanin mu da su wa'annan mutane irin su wancan ɗan doguwan, wallahi azim ba maganar sulhu tsakanin mu, abin zai raba mu da kokai akwati ne.